Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan yunkurin tabbatar da kuɗin AES wanda gwamnatin ƙasar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso suke yunkurin ganin sun samar domin daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya. Sai dai kuma a cikin shirye-shiryenta can ƙasar Senegal ma, shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye Diome, da dai bai bayyana akan cewa ko ƙasar tasa ta amince da AES ɗin za su dinga amfani da kuɗin ba, amma Basiru Faye Diome ya bayyana akan cewa kamata a ce cewa ƙasashen Afirka ta Yamma waɗanda Faransa suka rena su ma a ce suna da kuɗaɗen nasu. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Faransa har yanzu take ci gaba da ƙara bin Nijar ɗin da bita da ƙulli, musamman ma a yunkurin da gwamnatin Nijar ɗin take gurin ganin ta samar da kuɗi nasu na AES, da kuma irin yadda Nijar ɗin suka karkata akalan uranium ɗinsu inda suka fara safaran shi kai tsaye ga sauran ƙasashen duniya, wanda a baya ƙasar Faransa ne take da iko da uranium inda ake haƙowa cikin ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu ma za ku ji ita karan kanta, wato kamfanin Orano, ta shiga tsilla-tsilla a cikin ƙasar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai wasu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Tun dai bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mutane suke ci gaba da kiranye-kiranyen gwamnatin Nijar da Mali da Burkina Faso akan kamata a ce cewa su dakatar da amfani da kuɗin sefa, domin fa tamkar an kashe maciji ne amma kuma ba sa da kai ba, domin fitar da irin juye-juyen mulki da aka yi da kuma kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya da kuma raba gari da aka yi da ƙasar ta Faransa. Har yanzu dai ana nan ne ana ci gaba da amfani da kuɗin Faransa a Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda hakan ke nuna kan cewa kenan har yanzu dai Nijar da Mali da Burkina Faso ba su raba gari kwata-kwata gaba ɗaya da ƙasar ta Faransa ba, sakamakon har yanzu dai suna amfani ne da kuɗin nasu. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso sun bayyana kan cewa suna nan suna bakin ƙoƙarin su gurin ganin sun samar da kuɗi nasu na bai ɗaya wanda zai kai ga dakatar da amfani da kuɗin sefa. To amma kuma masu sauraro, kun riga da kun san cewa mallakar kuɗi ga ƙasa kai tsaye ba abu ne mai sauƙi ba, dole ne sai ta bi wasu hanyoyi. Sai dai kuma alhamdulillah, a duk cikin irin shirye-shirye da Nijar da Mali da Burkina Faso suke yi, tabbas suna gagarin matuƙar samun nasara gurin ganin sun daina amfani da kuɗin sefa, domin a halin da ake ciki tuni dai shiri ya riga da ya nisa. Nan ba da jimawa ba za ku ji kyakkyawan labari, za ku ji irin yadda za a fito da tsare-tsaren da kuma irin yadda za a dakatar da amfani da kuɗin sefa ɗin, domin akwai wasu bayanan sirri da ake ci gaba da samu a yunkurin da ake gurin ganin an samar da kuɗi na bai ɗaya domin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa, wanda dai a halin da ake ciki akwai wani mummunan shiri da aka yi domin ganin an lalata kuɗin da a iya tsin za ta fara amfani da shi, irin yadda a yanzu dai ƙasashen Faransa da kuma sauran ƙasashe sun zuba ido domin su ga ƙasar ta AES ɗin sun fito da sabbin kuɗin su, domin su ma su je su bugo irin wannan kuɗi a zo a lafta shi ga al'umma domin darajar kuɗin ya karye kwata-kwata. Domin kun ga iya wannan ma ba ƙaramin illa ba ne a ce ƙasashe su gama ƙoƙari su samar da kuɗin su wanda za su ringa amfani da su, amma kuma wasu ƙasashe na ƙasashen ƙetare su bugo irin wannan kuɗin kuma su zo su ba al'umma saboda darajar kuɗin ya karye. Sannan haka zalika dai a ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ɗin suke yi, musamman ma gurin safarar uranium ɗin ƙasar tasu, waɗanda an bayyana akan cewa a halin da ake cikin matani da ƙasar Nijar ɗin ta riga da ta yi nisa gurin fara sayar da makamashi na uranium ɗin ƙasar ta da kanta. Domin dai halin da ake ciki dai duk wata hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da kuma kamfanin Orano an riga da an datse shi. Duk da ita a halin da ake ciki yanzu babban burin ƙasar Faransa shine dama kamfanin Orano ne kaɗai ya rage waɗanda suke iya juya makamashin uranium ɗin ƙasar saboda su suke haƙowa. To a halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar ɗin sun dasa duk wata alaƙa tsakaninsu da kamfanin Orano, wanda kuma kamfanin Orano shine mallakin ƙasar ta Faransa, wanda a halin da ake ciki dai Orano sun ta kiranye-kiranye har da shigar da ƙararraki ga Bankin Duniya da dai sauran kotun duniya da sauran gurare, amma kuma har yanzu dai hakan Orano bai cimma ruwa a cikin ƙasar ta Nijar ba, wanda daga bisani ma kamfanin Orano suka zargi gwamnatin Nijar akan cewa sun ƙwace musu uranium ɗin da suka haƙar, inda gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar mulkin sojan Nijar, da kansa ya bayyana akan cewa ko a yanzu ƙasar Faransa take buƙatar kasonta wanda Orano ta yi aiki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko a yanzu suke buƙata su yi wa gwamnatin Nijar magana, gwamnatin Nijar a shirye suke su saka kason kamfanin Orano Na uranium ɗin da aka hako a cikin ƙasar su saka a cikin jirgi a yi jigilarta daga nan zuwa ƙasar ta Faransa, wanda hakan ke nuna wa duniya cewa tabbas fa Nijar, gwamnatin Nijar sun riga da sun san me suke yi, domin sun ƙi su bari a danganta musu kalmar cin amana, wanda hakan ne ma yasa shugaban ƙasar Nijar ɗin ya fito kai tsaye ya tattauna da 'yan jaridu akan cewa ba su ci amanan kamfanin Orano ba, hasali ma sai irin barna da illa da kamfanin Orano ta yi wa 'yan ƙasar ta Nijar. Don haka kasan da aka makamashin uranium da Orano ta haƙo an raba, kuma kazalika an ware wa kamfanin Orano kasansu. Ko yanzu ƙasar Faransa suke buƙata, za a sa a jirgi a musu jigila. Sannan kuma haka zalika dai tuni dai ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar ta Mali su ma dai suka bayyana akan cewa a shirye suke domin ganin sun samar da duk wasu abubuwa da suka dace, wanda hakan zai kai ga ƙara tabbatar da wadatuwar ganin kuɗin AES ya zauna da kafafunsa a cikin ƙasar, wanda tuni da 'yan ƙasa da dama suke ci gaba da kira kuma tare da ƙara nuna goyon bayan su gurin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, kuna ganin gwara kawai a ci gaba da amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya a ƙasashen nan guda uku na ƙungiyar AES? Haka kuma zalika dai tsohon hafshin tsaron sojojin ƙasar Najeriya, wato Tukur Yusuf Buratai, ya dai buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta sake mayar da hankali gurin janyo Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar domin ganin sun dawo cikin ƙungiyar. Kamar yadda tsohon babban hafshin sojin ƙasar na Najeriya, wato Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ya yi kira da ƙarfafa zaman lafiya tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS. Ya buƙaci ƙungiyar yankin da ke sake dawo da ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso cikinta, yana mai cewa cikakkiyar haɗin kai a yankin Afirka ta Yamma ba zai samu ba, ba zai taɓa samuwa ba, kuma kazalika tsaro ba zai taɓa zama ba ba tare da haɗin gwiwar wa'innan ƙasashe guda uku ba, wato Nijar da Mali da Burkina Faso. Yayin da Buratai yana ganin cewa kamata ya ƙungiyar da sake bibiya domin ganin ko za a iya shawo kan ƙasashen nan guda uku. Yayin da yake jawabi a taron Voice of Nigeria Forum na shekara ta 2026 da aka gudanar a Abuja, wanda ya mayar da hankali kan rawar da Najeriya ta taka a ayyukan wanzar da zaman lafiya cikin shekaru 50 da suka gabata, ya jaddada cewa Najeriya ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin. Ya ce tsawon shekaru 51 Najeriya ta kasance ginshiƙi mai ƙarfi a cikin ƙungiyar ECOWAS, daga ayyukan ECOMOG a Liberia da Sierra Leone zuwa kwantar da tarzoma a Gambia da Guinea Bissau. Najeriya ta sadaukar da jini, dukiya da kuma diflomasiya wajen kare dimokuraɗiyya. Game da batun tsaro, tsohon shugaban sojin ya ce tsaronmu ba zai rabu da tsaron makwabtanmu ba. African Union ta daɗe tana gane wannan alaƙa, tana aiki tare da ECOWAS domin gina a yammacin Afirka. Inda Buratai, wanda ya taɓa zama jakadan Najeriya a Jamhuriyar Benin, ya ƙara da cewa shekaru 51 da Najeriya ta ECOWAS sun nuna cewa dimokuraɗiyya da tsaron haɗin gwiwa abu guda ɗaya ne. Ya kamata ECOWAS ta ci gaba da haɗa kai da African Union domin dawo da ƙungiyar ƙasashen Sahel, wato AES, Nijar da Mali da Burkina Faso, domin ganin an dawo da ta cikin ƙungiyar. Haɗin kan ECOWAS ba zai cika ba sai da Mali da kuma Nijar tare da Jamhuriyar Nijar, kamar da Tukur Yusuf Buratai ya buƙata akan cewa tabbas haɗin kan ECOWAS a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda aka saba yi a baya. Ya zama wajibi a san yadda za a yi zawarcin ƙasashen dan guda uku na ƙungiyar AES domin a ga sun dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Ba tare da haɗin kai ba, ci gaban yankin na iya zama kamar mafarki kawai, kamar yadda wato Tukur Yusuf Buratai ya bayyana. Da dai su dai kuma tuni da dama ƙasashen guda uku na AES suka riga da suka bayyana akan cewa kwata-kwata sun riga da sun fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, saboda sun fuskanci cewa ƙungiyar ECOWAS sun riga da waɗanda suke a matsayin jagorori sun riga da sun sauka da kan turban da aka kafa ƙungiyar, wanda hakan ne da ya sa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso su ga bai kamata su ci gaba da zama ba, duba da irin yadda suka ga shugabannin ƙungiyar sun zama tamkar 'yan amshin shatan ƙasashen waje da kuma Turawan Yamma. Haka kuma zalika dai an yi ganawar gwamnati a Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan jarida a Jamhuriyar Nijar. Ministan kula da harkokin sadarwa tare da shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ta ONC sun gana da duk ma'aikatan kafofin sadarwa, kama daga na rediyo da kuma talabijin game da zuwa gidan jaridu, 'yan fafutuka masu yaɗa labarai ta yanar gizo, a wani mataki na sanar da su mahimmancin sadarwa a lokacin da ƙasa ke cikin yanayi na yaƙi. Burin dai shine fahimtar juna domin cimma buri na sadarwa mai armashi ga 'yan ƙasar ta Nijar.
Sai dai kuma wasu 'yan jaridar sun yi fatan ganin an sallamo abokansu da ke tsare don su samu gudanar da wannan aiki tare cikin yafiya da nuna son ƙasa. A jawabin da ya yi, shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ONS Ibrahim Manzo Diallo ya ce suna cikin lokacin da aikin sa ido na daidaita lamura a fannin sadarwa ke a matsayin wani ƙalubale ga fannin tsaro na ƙasa da kiyaye tarwatsa haɗin kan jama'a da kaucewa haifar da hargitsi tsakanin ita al'ummar. Ta sabili da haka ne hukumar sadarwa ta ƙasa, bisa dalilai na huɓɓasa don samar da tsaron ƙasa, ke cikin shirin ƙaddamar da wata doka da za ta tsara yadda kafofin yaɗa labarai za su ringa tantancewa da tacewa kafin yaɗa duk wani labari da ka iya zama labari mai hatsari ga tsaron ƙasa. A jawabin da ya yi yayin wannan zaman, ministan kula da harkokin sadarwa na ƙasa Ali Aziz Salatu ya ce ƙasar Nijar ta fuskanci wani yanayi da ta kamata kowane ɗan ƙasa a duk fanninsa na yake kasance ɗan ƙasa wanda ya san abin da yake yi kuma mai cike da son ƙasarsa, ba wai ya dinga biye wasu ƙasashe ba. A fannin 'yan ƙungiyar Sinetic, ta bakin sakataren ƙungiyar Mudi Musa, bayan ya yaba wannan haɗuwa, ya ce lallai wannan aikin zai fi kyau idan har gwamnati ta sallamo duk 'yan jarida da take tsare da ta tsare su ba bisa ƙa'ida ba gurin ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka. Inda dai a yanzu dai babban buri da kuma mahimmancin wannan taron shine ganin yadda za a yi 'yan ƙasa su haɗa kai su zamto tamkar masu kishin ƙasarsu. Babban burin dai da ƙarshe shine ganin nan gaba kafofin sadarwa na ƙasa sun duƙufa wajen yaɗa bayanai na zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa da kaucewa duk wasu kalamai na tada zaune tsaye da kuma saka kishin ƙasa a zukatan 'yan ƙasa. Abin jira a gani shine ko su hukumomi da ke fatan ganin kafofin sadarwa na ƙasar Nijar sun rungumi tsarin yadda ayyukan son ƙasa da walwala labaran ƙarya za su ci gaba da damawa da dukkanin kafofin sadarwa na ƙasar ba tare da nuna wata wariya ba, ba tare kuma da duba hanyoyin tallafawa kafofin sadarwa masu zaman kansu don ganin sun samu ruwan ciki don janyo na rijiya cikin nishaɗi da ƙwarin gwiwa. A yanzu dai gwamnatin Nijar tana da buƙatar ganin 'yan ƙasa, kama dai daga 'yan jaridu da kuma 'yan gidan rediyo game da masu amfani da kafafen sada zumunta, gurin ganin za su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya gurin kawo ci gaba a ƙasa da kuma gurin tafiyar da al'amuran ƙasa tare da son ƙasa da kuma nuna kishin ƙasa a duk inda suke.